Bayyana ko? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ala alihi wa sahbihi wa wala. Ayoyin da muke dan karantawa mu yi bayani takaitacce da fassara su da ma'anarsu. Muna suratul Mulk. Muna suratul Mulk, sannan a suratul Mulk da muke mun karanta ayoyi guda 11 a satin da ya gabata. Mun tashi akan ayar da Allah subhanahu ayoyin da Allah subhanahu ta'ala yake magana akan kafirai waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma abin da ya masu na tanadi, da irin yadda ita kuma wutar jahannama take jiran su, yanda idan suka zo take zabura, take gunji ta maza ta kamo su. Su wanda a yau da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 12. Aya ta 12 shine faɗar Allah subhanahu ta'ala: innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah ke cewa innal ladhina kafaru, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi dhati sudur. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أم أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. Za mu iya tsayawa ne insha Allah, sai mu tashi awalam yarau ila tayr. Na'am. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama magana akai ko ya kawo magana akan kafirai waɗanda suke kafirce masa, suke kafircewa abin da ya aiko manzanni da shi, ya faɗi sakamakonsu shine azabar wutar jahannama da kuma da za su kasance a cikin. Bayan Allah ya gama wannan, sai ya ci gaba da kawo magana kuma akan masu tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake cewa innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Su kuma lallai waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu, ma'ana yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron ubangijinsu bil ghaibi, a ɓoye. Me ma'anar a ɓoye a nan? Ma'ana suna tsoron ubangijinsu kuma alhali ba su taɓa ganin shi ba. Shi ne ma'anar bil ghaibi. Ba wai suna tsoron, ba wai bil ghaibi a nan ba ana nufin su suna tsoron Allah ɗin a ɓoye ba, suna ɓoye tsoron Allah, ba shi ake nufi ba. A'a, yakhshawna rabbahum, suna tsoron ubangijinsu bil ghaibi, a ɓoye, ma'ana ubangijin da yake ɓoye, ba su gan shi ba, ba su taɓa ganin shi ba, kuma ganinsa ya koro a duniya, to amma kuma tare da haka suna jin tsoronsa. To lallai waɗanda suke da wannan khushu'in, suke da wannan tsoron na Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba tare sun san shi ba, ba tare sun gan shi ba, Allah ce lahum maghfiratun. Hakika suna da wata irin ne gafara daga gurinsa, wa ajrun, da wani irin sakamako, da wata irin lada, kabirun, wadda take mai girma. Mafhum? Ana innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, lallai waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a ɓoye, ana ba tare da suna ganinsa ba, to haƙiƙa suna da gafara, suna da wata irin gafara da kuma wata irin lada mai girma. Mafhum?
Sannan sai Allah subhanahu ta'ala ya ce baya ka wannan, sai yake cewa kuma wa asirru qawlakum aw jaharu bihi. To nan sai kuma Allah subhanahu ta'ala ya shiga wani zance na daban. Bayan ya kawo can da suke tsoro ga suna da gafara da lada mai girma, nan sai wani subhanahu ta'ala ya shiga wani zance na daban kuma saboda jan hankali ga mutane. Ya cewa wa asirru qawlakum. Wa asirru qawlakum, kamar ka ce da ku ɓoye maganganunku, da ku ɓoye zantukanku. A wijaharu bihi, ko ma ku bayyanar da maganganun nan, duka ɗaya. Ma'ana da ku bayyanar da maganarku da ku ɓoye ta a zuci ga Allah Maɗaukakin sarki duka ɗaya. Don mi? Innahu alimu, domin shi masani ne bi zatu sudur, da abin da ke cikin zukata. Ma'ana da abin da ka ɓoye a zuciyarka, da abin da ka bayyanar, da abin da ka faɗa a fili, da abin da ka ɓoye, duka Allah yana sane da shi. Don haka ko ka yi tunanin alkhairi, ka faɗi alkhairi, ka yi lissafa alkhairi a zuciyarka, ko ka bayyanar, ko hakika duka Allah subhanahu ta'ala yana sane da wannan. Haka duka ɗaya. Asiru qawlakum aw jaharu bihi. Shi yasa ma saboda zaman Allah subhanahu ta'ala ya san wannan, a suratul Baqara, idan ba manta ba, subhanahu ta'ala ya saukar da aya wadda har sahabbai suka ga cewa kai sallama abin nan yayi mana nauyi. Shine me da Allah subhanahu ta'ala yake cewa lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubidu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ko ku bayyanar da abin da ke zukatanku ko ku ɓoye shi, duka Allah zai maku lissafi, zai maku hisabi akan shi. Yasa sahabbai suka zo gurin Manzon sallama suna neman sassabci. Shi yasa Allah sai saukar da amana rasulu da la yukallifu Allah, domin a sassabta mu'minan cewa yanzu ba za a ma hisabi da abin da ka ɓoye a zuci ba, ma'ana abin da kai na maganganun zuci ko tunanin zuci, amma za a maka hisabi da abin da ka aikata, abin da ka bayyana. To haka ko ku ɓoye zantukanku.
Malam,
Na'am.
Kamar wata na ga ta yi tambaya.
Wata?
Idan tana faɗa da kamar mai gidanta, tana zage-zagen shi haka cikin zuciya. Tana da laifi?
Ban ji ba. Tana zage-zage?
Tana zage-zagen shi cikin zuciya haka, eh. Shin take tambaya, tana da laifi?
Tana yi ko yana yi?
Tana yi in suna faɗa.
To ai bai fito fili ba.
Zuciyanta tana bai fito ba, ta fito fili ta furta ba, amma dai a zuciyanta ta yi.
Bai fito fili ba. Bai fito fili ba. Ma'ana saboda shi abin da ake rubuta mutum laifi shine abin da ya fito ya faɗa. Ai farko inda a ce waccan ayat tana nan ba a shafe hukuncin ta ba, to da definitely tana da laifi. Amma yanzu wannan saboda me? Allah subhanahu ta'ala ya ɗora ya sassafta muminai. Cewa sai abin da me kuka ambata a harsunan ku, kuka yi bayani, kuka faɗe shi ga baki ƙarara, to shine za a rubuta muku laifi. Mafhum? Ai da a ce hukuncin ayan nan yana nan, to da duk mun halaka. Yadda a zuciyar mutum zai tsaya ya saƙa, ya yi kaza na mugun aiki kuma, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai ce duk abin da ka saƙa za a rubuta maka a zuci a littafinka, lalle ko da littafan ba za su cika da abubuwan da ba ma iya ɗauka. To shi yasa da Allah subhanahu ta'ala ya san raunin mu, sahabbai suke complain wa manzo sallama, sai Allah subhanahu ta'ala ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha. Kafin nan amana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kullun amana billahi malaikatihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Da suna ta faɗar wannan, da Allah ya sauka ce ku faɗi wannan, suna ta sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, suna ta faɗar wannan, sai kuma Allah ya biyo da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Shine can aka ce to an shafe wancan hukuncin na rubuta ma mutum abin da ya faɗa a zuciya. Hadisi ya tabbata da ke ƙara bayyanar da wannan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya shafe wa al'ummata Abin da suka yi na tunanin zuci, ma'ana ba za a rubuta musu ba. Haka can ba ta da laifi. Amma dai abin da na ake faɗa maka, ko ka ƙulla alkhairi a zuciya, ko ka bayyanar a fili, ko ka duka Allah yana sanar da wannan. Kakka sa ran, kakka yi zaton cewa Allah bai san. In ya ga dama zai kama ka. Mafhum? Shine sai Allah subhanahu ta'ala yake kamar jan hankali ga waɗanda suke inkarin sanin Allah ga abin da suke ɓoyewa a zuciya. Sai Allah ke cewa ala ya'lamu man khalaqa. Yanzu ya za a yi a ce wanda ya yi halitta, man khalaqa, wanda ya halitta, ya za a ce la ya'lamu, bai san abin da suka ɓoye ba, bai san ta ba, ma'ana bai san wannan zancen naku na zuci ba. Ta yaya wanda ya yi halitta za a ce hakan ya ɓoye gare shi? Alhali gashi wa huwa latifu, mai tausayi ne, kuma alkhabiru, mai ba mutane labari ne ga abin da suka kasance suna aikatawa. Latif mai tausayi ne Allah, alkhabir kuma mai ba da labari. Ya ce har yanzu in baka san waye Allah ba, to gashi dai. Idan har yanzu baka gane waye Allah ba, gami gashi dai, huwa alladhi ja'ala lakumul arda zalula, shine wanda ya sanya muku al'arda, ƙasa, ta zama mi zalulan, horarriya a gare ku. Me ma'ana horarriya a gare ku? Ku taka kun ta tafiya. Yanzu ka kalli misali abin da ake dora, ka hau ga kafa, hau da dabba, hau da mota, ka hau da kuma duk a saman ƙasa, kuma duk tana ɗauka, kuma ko girgiza ba ta yi, sai in Allah na so jarabta mutane. Ana kenan Allah ya hore maku ita. Famshu fi manakibiha, ku yi tafiya akan sasanninta. Gashi nan duk Allah ya hore maku wannan. Shine fa wannan ɗin nan da kuke tunanin bai san abin da kuka koyi a zuci ba. Wa kulu min rizqihi, ana ya hore maku ƙasa, ku yi tafiya a kanta a sasanninta, ku ci kuma daga arzikinsa subhanahu wata'ala da ya saukar a ƙasa. Fa duk kun san da wannan. Kuma ƙarshe wa ilaihin nushur, wa ilaihin nushur, kuma zuwa gare shi ne za a tayar da ku ranar gobe kiyama. Allah subhanahu ta'ala duka zai tayar da kowa da kowa ya koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa zai ne zai kowa zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga wannan Allah subhanahu ta'ala na ambata mana wasu ni'imomi ne da ya yi mana. Ko kuma wanda ya maka wannan, ya kage ka, ya halitta ka, ya baka waɗannan ni'imomi, ta ya za ka yi zaton a ce abin da ka ɓoye bai sani ba, ko abin da ka faɗa a zuci ka ce bai sani ba? Shi yasa bayan waɗannan ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo, to kuma a bayansu sai ya kawo cewar a amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikum al-ardh. Yanzu ku kun amincewa wanda yake sama, Allah kenan. Yasa masu inkarin daidaito Allah kan al'arshinsa sai suna ma wannan ayar mummunar fassara. Suna yi wa wannan ayar mummunar fassara. Sai su ce wai a amintum man fis sama'i, man fis sama'i ana nufin maliku sadum, shine mala'ikan da ya halakar da mutanen annabi Lutu. Wannan ba shi ba ne sam. Qur'ani ya da Allah yake. A amintum man fis sama'i, shi yanzu za ku iya amincewa wanda yake sama, ay yaksifa bikumul arda, da ya kifar maku da ƙasa, ya kifar da ƙasa da ku, kuna cikin ta a kifar da ku, a ɗaga ku sama a kifar da ku, kun amince ma wannan? Fa idza hiya tamur, kawai kuna gani, kawai ku ganta tamuru, tana mulmula, tana jujjuyawa. Shine ma'anar tamuru. Eh? Yasa ku amince wanda yake sama da haka? Mana kuna ganin kuna da wani ƙarfi, kuna da wani iko, kuna da wani da za ku ce kun aminta kuna ta saba mashi ya kifar da ku? La. Mafhum? Ce koko am amintum man fis sama'i, ko kun amincewa wanda yake cikin sama, Allah kenan, ayyusila alaikum hasiban, ya turo maku da Tsawa mai haɗe da guguwa. Ya haɗo maku da, ya aiko maku da guguwa tare da tsawa a haɗe, shine hasiba. Kun aminta da wannan? Kai, bari ka ji, fasa ta'lamuna, fasa ta'lamuna kaifa nazir. To in haka ta faru, da sannu za ku san kaifa nazir, ma'ana yaya sakamakon gargaɗin da Allah subhanahu ta'ala yake muku zai kasance. Da sannu za ku san. Ma'ana Allah na faɗa wa bayi su shiga taitayinsu, su shiga taitayinsu da shi. Kamar yanzu halin da muke ciki, kowa ya shiga taitayinsa da Allah. Ta yaya kullum muna saba masa, kuma haka kawai muna kwance, kawai muna jiran shi kenan sauƙi ne, kawai sauƙi ya zo kawai ya lulluɓe mu. Bayan saɓan da muke yi ba mu iya jayewa ba, ba mu iya denawa ba, ba mu iya fasa mu daina mu bari ba, ba mu tuba ba. La, shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce walaqad kazzaba alladhina min qablihim. Ai wa'anda suke gabanin su, Ai wa'anda suke gabanin su, na gabanin waɗannan kenan. Ai su ma sun ƙaryata, sun ƙaryata game da ubangijin nasu kenan. Ce waɗanda suke gabanin ku kenan. Ai sun ƙaryata. Sai ce fasa ta'lamuna menene fa kaifa kana nakir? Fa kaifa kana nakir? Kin amincewa su nakir, mana kin amincewa su, ƙaryatawa su kenan da suka yi. Fa kaifa ya ta kasance, mana kamar ka ce ina ta kai su, ina ta kai su. Su kalli al'ummomin da suka gabata. Duk al'ummar da ta zo za ce ta ƙaryata manzonta, ta ci mutuncin manzonta, ta yi kaza wa manzonta. Ƙarshe sai ka ji an ce fa anjaynal ladina amanu, ko fa anjaynahu wa man ma'ahu. Sai ka ji Qur'ani ke ba mu labari an tseratar da shi annabin da masu iman da ke tare da shi, su kuma sauran an yi ne an halakar da su. Shine fa kaifa ya sakamakon Musa wasu da ƙaryata wasu ina ta kai su? Halaka. To kuma ba ku fi ƙarfin Allah ba kenan. Mana mu ma ba mu fi ƙarfin Allah ya halakar da mu ba. Amma me ke ba mu kariya? Ita ce addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yayi mai da ya roƙa mana Ubangiji subhanahu wata'ala akan kada Allah ya halakar da mu halakarwa ƙwan guda kamar yadda aka ma al'ummai da suka gabata. Man suka kalla ka gani abinda al'umma guda suka yi aka halakar da su, yanzu gashi nan ana yaɗawa ana tallatawa. Kaga lafiya lau a midiya mutum ya fito kawai yana rubutu, shi ya yadda shi ɗan homosexual ne, bai jin komai, a'a kawai in kai ba kai yana magana. Daga mace ta fito tana magana ita yar kaza ce, kaza take, kaza take, kuma lahiya lau, kawai jin take ita lahiya lau, ba ta jin komai. Yau da Allah subhanahu ta'ala da turo ta tsawa ƙwan guda, Allah za ta yi mata. Da Allah subhanahu ta'ala na so ya halakar da mu, Allah sai halakar da mu da sarro na banza, dan tsito, amma ya hana ka zaman lahiya. Ya shiga ta hanci gaba ɗaya ya hana ka zaman lahiya, ko ya shiga ta kunne ya hana ka gaba ɗaya zaman lahiya. Kai ta ƙaƙani ka yi. Yau mura, ciwon mura, mura wannan da ta same ka sai ka ga mutum ya gano cewa kai a shi dai shi bai isa. Allah na da hanyoyi a lot na me da zai iya kama mu kuma ya azabtar da mu kuma ya hukunta mu akan me? Kan rashin jin magana irin tamu. Amma kawai Allah na mana haƙuri. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka ba mu ikon kiyayewa, Allah ka tabbatar da mu akan abin da yake daidai, akan abin da subhanahu wata'ala yake so kuma ya yarda da shi. Sai mu tsaya nan, Sauran mintocin da suka rage sai mu ƙarasa abin da za mu